أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci namu na Laraba, lokaci na karatunmu na littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, wallafar Wahid bin Abdulsalam Bali, wanda wannan shine darasinmu na 51 kenan. Yau muna 5 ga watan Rajab, hijira 1445, 17 ga watan 1 lissafin miladiya 2024. Insha Allah za mu tashi kenan a farkon shafi na 150 daidai. Farkon shafi na 150 daidai. Gaɓar karatu ta uku. Muna cikin falalar da malam ya fara kawo mana a makon da ya gabata, fadlu azkari sabah wal masa, falalar addu'o'in da mutum zai yi da safe da waɗanda zai yi da yamma. So mun tsaya a ƙarshen gaba ta biyu, yanzu za mu tashi gaba ta uku. Bismillahir rahmanir rahim. Du'a'un man qalahu mu'minan bihi famata dakhala aljanna. Du'a'un, malam ya ce ga wata addu'a, man qalahu, duk wanda ya faɗi wannan addu'a, mu'minan bihi, yana mai cikakken imani da wannan addu'ar da ya faɗi, famata, in ya mutu a wannan yanayin nasa na cikakken imani da addu'ar da ya yi, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Rawal Bukhari an Shaddad bin Aus radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala sayyidul istighfar an taqula allahumma anta rabbi la ilaha illa anta خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. قال: ومن قالها من النهار مؤمن موقنا بها فمات من يومه قبل أن يمسي فهو من أهل الجنة. ومن قالها من الليل وهو مؤمن بها فمات قبل أن يصبح فهو من أهل الجنة. إمام البخاري يا رواية daga hadisin Shaddad bin Aus ad-Dari. Shaddad bin Aus ana masa alkunya da Abu Ya'la. Abu Ya'la Shaddad bin Aus. Shaddad bin Aus ɗa ne ga Aus bin Sabit al-Ansari, babansa sahabi ne, Aus bin Sabit al-Ansari. Shaddad bin Aus yana daga cikin jarumai wanda sun yi jihadi da rayuwarsu da duk abin da suka mallaka wajen ganin ɗaukakar addinin musulunci. Ya yi tsawon rayuwa a mabambantan magana daga bakunan malaman tarihi suka ce ya rasu hijira na shekara 64, wato ya rasu bayan hijira na shekara 64, wato 64 bayan hijira.
Duk da farkon abin ɗinsa yana daga cikin matasan sahabbai. Ya rasu a lokacin da ya rasu yana ɗan shekara kimanin 75. Ya rasu a ƙasar Falastin kuma a can aka rufe shi. Kabarinsa yana ƙasar Falastin. Radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, annahu qal, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sayyidul istighfar, jagoran duk wani istighfari, duk in ka haɗa istighfarori jagoran su, shugaban su, an taqula, manzon Allah ya ce shine ka ce, Allahumma anta rabbi, ya Allah tabbas kai ne Ubangijina, kai ne mahaliccina, kai ne mai tarairayar rayuwata, kai ne mai iko, cikakken iko da rayuwata, kai kaɗai ka cancanta in bauta ma, kai nake bauta ma, anta rabbi. La ilaha illa anta, babu abun bauta bisa cancanta sai kai. Duk waɗanda ake bauta ma ba su cancanci bautar ba, duk waɗanda ake bauta ma bautar bata kamace su ba. La ilaha illa anta, babu abun bauta bisa cancantar bautar sai kai. Khalaqtani, kai ka halicce ni, wa ana abduka, ni ko bawanka ne, wa ana ala ahdika, ina nan bisa riko da alƙawarinka. Wato bawa lokacin da Allah maɗauki halicce shi sai ya yi yarjejeniya da shi, ya yi alƙawari da shi. In na halicce ka ka je duniya, na baka rayuwa, na baka ci, na baka sha, na baka kaza kaza, wa zaka bauta? Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Alƙawari ne da kowanne mutum yayi da mahaliccinsa, cewa na ɗauki alƙawari in na zo duniya ba wanda zan bauta ma sai kai zan bauta ma. Sai kuma Allah ya yi alƙawarin, to in kuwa ka bauta min, ni kuwa zan maka kaza, zan maka kaza, zan maka kaza, zan kare ka daga kaza, zan ɗaukaka darajarka da kaza, zan baka sakamako da kaza. Shine wa wa'adika, da alƙawarin da kai min. Yarjejeniyar wa za a bauta ma, na ɗauki wannan ina riƙe da shi, kuma ina mai bibiyar alƙawarin da na yi maka na cikakken imani da kai, da cikakkiyar ɗa'a gare ka da manzanka, da kuma kasancewa duk ayyukan da zan yi zan yi ikhlasi, yi don kai. Mastata'tu, gwargwadon iko na, zan yi iya iyawa ta in ga ban saba ma wannan yarjejeniyar alƙawarin ba ya Allah. A'udhu bika, ina mai neman tsarinka, min sharri ma sana'atu, daga sharrin aika aikar da na yi. Min sharri ma sana'atu, daga sharrin aika aikar da na yi. Ma sharri ma sana'atu a nan shine aqibatuhu. Ina neman tsarinka daga dukkan azabar da kai ayyana za ka yi ma mai laifuffuka kaza da kaza da kaza, kuma ya kasance na yi irin waɗannan laifuffuka. Ina neman tsarinka, wato ina neman kariyarka da yafiyarka da kau da kanka da goge laifin da kake yi ma bayin da ka zaɓa daga ayyukan da suka aikata na laifi. Ni ma ina neman wannan alfarmar a kare ni daga sharrin abin da na aikata. Abu'u laka, wato ina mai tabbatarwa gare ka. Abu'u nan ma'anarsa astaqirru ko uqirru, ina mai tabbatarwa, wa a'tarifu, na furta da kaina cewa tabbas lallai ina mai tabbatar maka ya Allah, bi ni'matika alayya, ni'imarka ta iso gare ni. Gani ɗan adam, ka bani hankali, ka bani zuciya, ka bani lafiya, ka bani rayuwa, ka bani abin da zan ci, ka aiko min da manzo, ka aiko min da alkur'ani, ga hadisan manzon Allah sun koya min yadda zan yi rayuwa, Ga kaza, ga kaza, ga kaza. Abu'u laka bi ni'matika alayya, ina mai tabbatar maka ya Allah, ni'imominka sun iso gare ni. Wa abu'u laka bi zambi, kuma ina mai tabbatar da cewa lalle ni mai laifuffuka ne, na aikata laifuffuka, na yi saɓo, na yi kurakurai. Faghfirli, don haka ina neman gafararka. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, yadda al'amari yake ko babu wanda zan je in kamun kafa da shi wajen neman gafarar zanuban da na yi maka illa anta, sai kai ya Allah. Ba inda zan je in ba da toshiyar baki, ba inda zan je in ba da cin hanci, babu inda zan je a nemi alfarma, ba ni da inda zan raba illa anta. Dole kai ne malaifi, kai ne mai kamu da laifin, kai ne mai yafiya ga laifin da aka yi maka, don haka wajenka na zo ka ina neman yafiya, ka gafarta mu. Qala ya ce, wa man qalaha, manzo Allah ya ce duk wanda ya faɗi wannan addu'a minan nahar, a wuni, muqinan biha, yana mai sakankancewa da ita. Muqinan biha shine muqinan bi ma'aniha wal imanu bi muqtadaha wa sawabiha. Mutum ya zama ya faɗi wannan addu'ar, ya sakankance da ma'anarta, ya kai maƙurar imani na abinda ma'anonin suka ƙunsa da saƙon da ke ciki, ya ƙura imaninsa a wannan ɓangaren, ya kai last bus stop a kan wannan dai, ba gudu ba ja da baya, ya ƙure, ya yi imani maƙurar imani. Famata min yaumihi, in ya mutu a wannan wunin da ya faɗi wannan addu'ar, bai canza ba, bai ja da baya daga imaninsa ba, bai musanya ba, ya mutu akan wannan imanin, qabla an yumsi, kafin ya yammata, kafin yamma ta masa, dare ya shigo, fa huwa min ahli aljanna, to yana daga cikin yan aljanna. Wa man qalaha, wanda kuma ya faɗi min al-laili, daga cikin dare, ko farkon dare ko tsakiyar dare ya faɗi, min al-laili, a yankin dare ya faɗi, wa huwa muqinun biha, yana mai sakankancewa da abin da ya faɗi, da abin da take karantarwa, da imanin da ta ƙunsa, ya tsayu akan wannan imanin, bai yi rauni ba, bai ja da baya ba, bai sauya ba, bai canza ba. Famata, ya mutu a wannan daren, qabla an yusbiha, kafin gari ya waye, fa huwa min ahli aljanna, shi ma wannan dan aljanna. Kaga wannan ba karamar garaɓasa bace ko? Abin da ake buƙata mutum ya zama ya kai makurar imani da abin da bi muqtadar du'a, abin da addu'a take karantarwa. Manufarta, ya ƙure imaninsa, ya ƙure a wannan. To muddin ya faɗi da rana ko da safe kafin dare ya shigo, yamma ta yi, ya mutu, to ɗan aljanna ne. Haka in cikin dare ne kafin gari ya waye. Gaba ta huɗu, du'a'un, ga wata addu'a. Yahfazuka Allahu bihi min ad-darar, Allah zai kare ka daga dukkan wata cutarwa. Min ad-darar, daga cutarwa. Alif da lam da aka sa a cikin ad-darar yana nufin dukkan wani cutarwa, lil jinsiyya, dukkan wani cutarwa. Min ad-darar, in ka faɗi wannan addu'a, duk wani abin da zai zama cutarwa ne, to Allah zai baka kariya gare shi. Sai kuma abin da Allah maɗauki ya riga ya hukunta ba makawa sai ya same ka. Rawat Tirmidhi wa qala hasanun sahihun an Uthman bin Affan radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ma min 'abdin yaqulu fi sabahi kulli yawmin wa masa'i kulli laylatin بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ثلاث مرات لم يضره شيء.
Imam Tirmidhi ya yi riwaya wa qala, kuma ya ce hasanun sahihun, hadisi ne mai kyau kuma ingantacce. An Usman Ibn Affan, daga Usman dan Affan radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya ce, ma min abdin yaqulu fi sabahi kulli yawmin, ba za ka samu wani bawan da zai faɗi wannan addu'ar a kowace safiyar wuni ba, wa masa'i kulli laila, da kowane yammacin dare ba, ya ce bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un. Bismillahi, da sunan Allah, ma'anarsa asta'idu bismillah, ina neman tsari ta yin amfani da sunan Allah, alladhi la yadurru ma'asmihi shay'un, wanda babu wani abin da zai iya cutarwa in an ambaci sunan Allah. In ka tsayu akan sunan Allah, ka ambaci sunan Allah, ka nemi tsari ga Allah, ka kai dogaranka zuwa ga Allah, ka kai neman agajinka zuwa ga Allah, babu wani abin da zai cutar da kai. Fil ard, a sararin ƙasa gaba ɗaya, ba inda zaka je ka ambaci sunan Allah wani abin aibinsa ya fi ƙarfin sunan Allah ɗin, babu shi. Fil ard, a cikin ƙasa gaba ɗaya, kan dutse ne, cikin daji ne, cikin abin ne, kan ruwa ne, cikin ruwa ne da zaka ambaci sunan Allah. Wala fis sama, ko a sararin sama. Wa huwa sami'ul alim, alhali Allah shine as-sami'u, mai ji ga duk wanda ya nemi taimakonsa, ga duk wanda ya nemi tallafi, agaji, kariyarsa. Al'alim kuma masani ne ga duk wanda ya wannan, ya san a ina yake da buƙatar da yake buƙata. Wannan addu'ar ana buƙatar ka yi ta salasa marratin, sau uku. In kai, lam yadurruhu shay, babu wani abin da zai cutar da kai. In ka ambaci sunan Allah, to Allah sai ya baka kariya daga dukkan wani abin da zai cutar da kai. Annabi Yunus da ya samu kansa a wata arangama da a tarihi babu wani daga cikin mutane da tarihi ya hikayanto irin arangamar da Annabi Yunus ya samu kansa a ciki, wanda sararin duniyar in ka ce baya ciki ba kai laifi ba, domin kifi ya haɗiye shi, yana cikin ruwa, cikin ƙarƙashin ruwa, cikin zurfin ruwa, a cikin kifi can ƙasan teku. Amma da ya ambaci sunan Allah sai me? Sai Allah ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa. Huwa sami'ul alim kenan. Allah ya ji kiransa ya amsa masa, ya san inda yake, yaye masa damuwarsa. Yasa Aisha lokacin da Hamna ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take gaya ma manzon Allah koken matsalar da ta faru tsakaninta da mijinta. Aisha radiyallahu anha ta ce, ina cikin ɗakin, a ɗaki na manzon Allah yana ɗaki na, ta yi sallama ta nemi izini, manzon Allah ya bata izinin ta shigo, ta shigo, suna gefe ɗaya suna magana da ita da manzon Allah, ni ina gefe ɗaya, wani abin ina iya fahimta, wani abin ban iya fahimta, na fahimci dai damuwa ta zo da ita, ban san ban ji me da me suka tattauna, me da me suka tsara ba, ban san me da me suka farfaɗi ba. Amma sai ga ayoyi sun ratato daga sama, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Allah da ke sama ya ji, ni ana a ɗaki na ban ji ba. Shi yasa Aisha ta ce tsarki ya tabbata ga Allah da jinsa ya karaɗa ko'ina. A ɗakina ake tattaunawar, gani a cikin ɗakin ban ji me da me aka fara, ina aka tsaya, ina aka tashi ba.
Amma sai ga ayoyi an aiko mala'ika Jibril da su akan abin da ake tattaunawa a ɗakina, ni da ban ji ba. Wa huwa sami'ul alim. Babu wani abin da zai faɗo ma bawa da saninsa ko a rashin saninsa baktatan sudfa, ya zama ya kyautata imaninsa zuwa ga Allah, ya tattara komatsansa ya koma gaban Allah Maɗaukaki, ya nemi taimakon a wajen Allah, ya ƙasƙantar da kansa, ya nemi agajin Allah, Allah ya banza da shi. Ba za a yi haka. Manzon Allah ya ce in dai mutum ya yi wannan, to Allah zai kare shi daga cutarwa. Wani sahabi ya zo yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce daren jiya ya manzon Allah na sha wahala. Me ya faru? Ya ce manzon Allah da ka ga wahala da na sha, na sha wahala. Me ya faru? Ya ce kunama ta harbe ni cikin dare. Ya ce kash, ai da ka ce bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim, wallahi ba za ta isa ta cije ka ba, da Allah ya kare ka. Kaga ga kariya nan ko ta ina. Kawai abin da ake buƙata ka kyautata imaninka da alaƙarka ga Allah. Kada ka roƙi Allah kana shakka, kada ka roƙi Allah kana tambaba. Miƙe kai tsaye ka je ga mai bayarwan ka nemi abin da kake buƙata wajensa. Gaba ta biyar, du'a'un, ga wata addu'a. Kana nabi sallallahu alaihi wa sallam yuhafizu alaihi fi sabahi wal masa. Annabi tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya kasance yana kiyaye wannan addu'ar, baya sakaci da ita. Fi sabah, da safe, wal masa, ko da yamma, da safe ne ko da yamma, baya bari lokaci ya zo bai yi ba. Rawa Muslim an Abdullah bin Mas'ud qala kana an-nabi sallallahu alaihi wa sallam idza amsa qala amsayna wa amsa al-mulku lillah والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له لا شريك له. قال أراه قال فيهن له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إمام مسلم يا رواية دقى عبد الله بن مسعود قال يتي كان نبي الله، النبي الله صلى الله عليه وسلم يا كسنتي إذا أمسى، إن يا يمتا يما تارس كيشي، قال سيتي أمسينا، mun shigo cikin yammaci, yamma ta yi mana, wa amsal mulku lillah, kuma mulki ma, wa amsal mulku lillah, mulkin ma ya yammata a hannun Allah. Ga mu mun shigo yamma kuma muna ƙarƙashin mulki da jagorancin Allah Maɗaukaki. Walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. La ilaha illallah, babu an bautawa bisa cancanta sai Allah Maɗaukaki. Wahdahu, shi kaɗai yake, la sharika lah, ba shi da abokin tarayya. Qala urahu, ya ce ina ganin ya ƙara da cewa, qala urahu qala, ya ce ina ganin ya ƙara da cewa, fihinna, a cikin jerin waɗannan addu'ar, lahul mulku, ya ƙara da cewa mulki na Allah ne, wa lahul hamdu, godiya ma ta sace shi ya cancanta da ita, wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi kuwa mai ikon zartarwa ne akan dukkan komai. Rabbi, sai ka ƙara da cewa rabbi, sai manzon Allah ya ce rabbi as'aluka khaira ma fi hadhihi al-laila, ya Allah ina mai roƙonka dukkan alkhairin da ke cikin wannan daren ka sada ni da shi, wa khaira ma ba'da, da alkhairin da ke biyo bayan wannan daren na wayewar gari ka sada ni da shi, wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-laila, ina neman tsarinka daga sharrin duk da ke cikin wannan daren, wa sharri ma ba'da, ina neman tsarinka daga kariyar da sharrin da ke biyo bayan wannan daren. Rabbi a'udhu bika, ya Ubangiji ina mai neman tsarinka, minal kasali, daga kasala, wa su'il kibar, da mummunan ƙarshe ko mummunan manyantaka.
Me ake nufi da alkasal a nan? Alkasal a nan shine ka kasa yin abin da zai amfane ka a lokacin har ya wuce. Ka yi kasala, ka kasa yin nafila har lokaci ya wuce, ka kasa istighfari har lokaci ya wuce, ka kasa yin sallah a cikin kaza jam'i lokacin ta har lokaci ya wuce, ka kasa kaza har lokaci ya wuce, ka kasa kaza. Min alkasli, ya Allah kada ka sanya min kasala ta ɓangaren addini na ko kasala ta ɓangaren ingantuwar rayuwata ta neman abinci. Wasu ilkibar, da tsufan banza, sai zama mutum ya tsufa kuma tsufansa bai amfane shi ba, ya tsufa kuma ya zama tsufan nasa ya yi na banza, bai yi abin da zai zama ya zama nagartaccen dattijo ba. Rabbi, ya Ubangiji, a'udhu bika, ina mai neman tsarinka, min azabin finnar, daga azabar cikin wuta, wa azabin fil qabr, da azabar kabari. Wa idza asbaha, haka nan idan gari ya waye masa, qala zalik, sai ya ƙara maimaita haka aidan kuma sai ya ƙara wancan na yamma sai ya ce amsaina, na safe sai ya ce asbahana wa asbaha almulku lillah, mun waye gari kuma mulki ma ya waye gari a hannun Allah yake. Wato abin da aka yi jiya shi za a yi yau, abin da aka yi ɗazu shi za a yi yanzu, abin da yake shekaru aru aru da suke har yanzu har gobe bai canza ba, har shekaru miliyoyi masu zuwa babu ranar da mulki zai kubuce a hannun Allah. Don haka shi kaɗai ne abin bauta a da can, shi kaɗai ne kuma abin bauta har gaba da abada. Fadlul istighfar, falalar istighfari. Gaba ta farko, al-istighfar wa tauba, istighfari da tuba zuwa ga Allah, tariquka ila aljanna, hanyar ka ce fa ta zuwa aljanna. Wato Malam Wahid bin Abdussalam yana nuna maka cewa kakkai sakaci ka manta da hanyar ka ta zuwa aljanna. Me hanyar ka ta zuwa aljanna? Istighfari da tuba daga laifuffuka. Istighfari da tuba yana ɗaya daga cikin hanyoyinka wanda in ka riƙe istighfari da tuba daga laifuffuka, to ka kama hanya ɗoɗar zuwa aljanna. A cikin suratu Ali Imran aya ta 135, Allah maɗauki yana cewa والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Allah maɗauki yana yaban bayinsa nagartattu na ƙwarai masu kyakkyawan imani da shi, masu jaddada alaƙa ta ibada tsakaninsa da shi, tsakaninsu da shi. Allah ya ce ga daga cikin siffofinsu, walladina idza fa'alu fahisha, su ne waɗanda in sun aikata aiki na kuskure, sun yi zunubi, sun yi wani aiki na saɓo, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunansu. Me bambancin fa'alu fahishatan da zalamu anfusahum? Bambancin fa'alu fahisha shine mutum yayi aikin laifin da kansa, zunubi ne ya aikata, laifi ne ya aikata, kuskure ne ya yi. To wannan fa'alu fahisha kenan, sun yi alfasha. Zalamu anfusahum fa, sun zalunci kawunansu fa, shine mutum abin da zai jawo masa lada, yana da iko, yana da dama, yana da hali, ya sakaci abin ya wuce shi bai yi ba. Abin da aka hana mutum ya aikata, fa'alu fahisha. Abin da aka yi umarni mutum bai yi ba, zalamu anfusahum. An fahimta? Zakarullah, sai su ambaci Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu, suna tuno Allah Maɗaukaki, sai su yi istighfari, sai su tuba zuwa ga Allah akan laifuffukan da suka aikata. Fastaghfaru, Sai su nemi gafarar ubangijinsu, li dhunubihim, dan goge laifuffukansu, su nemi yafiyar Allah ga laifuffukan da suka aikata. Wa man yaghfiru dhunuba, wa kake da shi mai gafarar zunubai, illa Allah, in ba Allah ɗin ba? Nan kaman aya tana fito da wani abu ne da ke ɓoye a gaɓar baya. Fastaghfaru li zunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu. Kaman ka ce wajen wa suke neman gafarar? Sai aya ta ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa yake gafarar zunubai in ba Allah ba? Wato wajen Allah suke nema. Wa kake da shi mai gafarta laifin in ba Allah ba? Ba sai an fito ɓaro-ɓaro an ce fastaghfirullah li dhunubihim ba. Fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu. Wajen wa? Wajen Allah. Domin me? Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa ke gafarar zunubi in ba Allah ba? Babu mai gafarar zunubai illa Allah, sai Allah. Wa lam yusirru ala ma fa'alu, kuma ba za su doge akan abin da suka aikata ba, ba za su nace su ta yi ba, ba za su yi tazarce ba. Sun aikata, sun gane kuskure, kuma su yi tazarce akan shi, su ci gaba da yi. Walam yusirru, ba za su nace su doge su yi tazarce akan waɗannan laifuffukan ba. Ma fa'alu, abin da suka aikata na kuskure, ba za su ci gaba da maimaita shi ba. Wahum ya'lamun, matuƙar suna sane, to ba za su yi ba. Wannan siffa ce daga cikin siffofin bayin Allah na ƙwarai. Wato kuma yake nuna mana mahimmancin gafara, neman gafara, istighfari. Ashe istighfari siffa ce daga cikin siffofin bayin Allah yardaddu waɗanda Allah ya alƙawarin zuba su a cikin rahamarsa. Ashe in mutum yana so ya siffantu daga cikin da siffofin bayin Allah na ƙwarai, to ya zama mai yawan istighfari da tuba zuwa ga Allah akan kurakuransa. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ƙara cewa, wato a cikin suratul Nuh kenan, Allah maɗaukaki ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah maɗaukaki ya hikayanto abin da Annabi Nuhu yake a lokacin da yake zaburar da al'ummarsa, yake ƙara musu ƙarfin gwiwa, yake ƙara musu ƙaimi, yake wato ɗora su akan tafarki mai ƙarfi wanda ya kamata kowanne bawan Allah na ƙwarai ya riƙo da shi. Ya ce, faƙultu, sai na ce musu, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar zunubanku, ku nemi gafarar Ubangijinku. Wato laifuffuka da kuke yi, ku tuba. Takun saƙa da ake samu tsakaninku da mahalicinku, ku daina, ku zama masu da'a da biyayya gare shi. Kada ya umarce ku ku ƙi, kada ya hane ku ku ƙi. Ya zama kuna masu da'a da biyayya ga Allah Maɗaukaki, ku bar saɓa masa. Sannan laifuffukan da kuka yi a baya, in yanzu kun daina saɓa ma Allah, laifuffukan da kuka yi a baya da tuɓa-tuɓan da za ku dinga yi a nan gaba, ratsi-ratsi, domin ƙa'idar kullum na adama khata wa khairul khata'ina tawwabun. Dukkan ɗan adam mai kuskure ne. Kada a ce ka yi istighfari, ka riƙa istighfari kana tuba, ka ce ai ni bana saɓan Allah. A'a, manzo Allah ya ce kullum na adam khata, dukkan ɗan adam mai kuskure ne. Kullum na adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Duk ɗan adam mai kuskure ne, amma mafi alkhairi a cikin masu kuskure ‘yan adam at-tawwabun, masu tuba zuwa ga Allah maɗaukaki. Ashe in kana so ka zama cikin bayin Allah na ƙwarai, ka zama mai yawan tuba da istighfari zuwa ga Allah maɗaukaki. Fa qultu astaghfiru rabbakum, sai Annabi Nuhu ya umarce su da cewa ku dinga neman gafarar Ubangijinku, innahu kana ghaffaran, domin ya kasance mai gafara ne. Ya gafarta jiya, yau ma a roƙe shi ya gafarta, shekaran jiya an roƙe shi ya gafarta, har aikin kenan, ana kuskure yana yafewa, ana neman gafara yana yafewa. In kuka yi haka, kuka lizamci istighfari, Kuka kulla alaka da yawan istighfari, neman gafarar Allah da tuba zuwa gare shi daga kurakurai da zunubai da laifuffukan da kuke aikatawa, to alkhairin Allah zai biyo baya. Fa'idar istighfarin sai ya gaya musu yanzu ya ce ga abin da zai zama amfanin ku in kun riƙe istighfari. In mun riƙe istighfari, me amfanin da za mu samu? Sai ce yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai sako muku ruwan sama mai tarin yawa da albarka. Midraran wato kasiran mutatabi'an, zai zama mai yawa ne kuma mai bibiyar juna. Ba a yi ruwan sama kuna yin shuka kuma a ɗauke sai ta bushe kuma wani ya zo a mutatabi'an, wato zai dinga sako muku ruwa daidai buƙatar ku da daidai yadda kuke so da amfanin gonan ku har ku ci ribar abin. Wato zai sauka muku da ruwa mai yawa wanda ba zai zama kaɗan gare ku ba, zai zama kaɗan ga dabbobin ku ba, zai zama kaɗan ga amfanin gonan ku ba. Yawan kuma da ba zai cutar da ku ba, ba zai rusa muku gidaje ba, zai zama wato alaƙaƙai gare ku ba. Sannan amfanin istighfari bayan dalilin saukar rahamar Allah, yawan istighfari yana kawo rahamar Allah ta sauka ga bayinsa. Sai Allah maɗauki ya yi bayani akan ruwan sama. Dalilin ruwan sama a sami lafiya, a sami inganci, a sami abinci, a sami ruwan da za a sha, a sami magunguna, a sami alkhairai da yawa, dabbobi su kyau, gari ya kyau, al'umma ta zama cikin ƙoshi. Wa yumdidukum bi amwalin, kuma sai yalwata muku dukiyoyi, ya haɓaka dukiyoyinku. Duk al'ummar da ba su da yunwa to suna cikin arziki. Duk al'ummar da suke wato tare da kwanciyar hankali suna cikin arziki. Wa yumdidukum bi amwalin, sai ya ƙare ku, ya yalwata muku dukiyoyinku, ta yadda zai sanya muku albarka a cikin nemanku, ya sanya muku albarka a cikin ayyukanku, ya sanya muku albarka a cikin sana'o'inku, ya sanya muku albarka a cikin dukkan abin da kuka sa a gaba, muddin kun riƙi istighfari. Kasuwanci su zama albarka, Allah ya kare ku daga asara da tashin hankali da damuwa da fargaba da kaza kaza, saboda kun riƙi istighfari. Allah ya dinga kawo muku ci gaba a kasuwancin da kuka sa a gaba saboda kun riƙi istighfari, don istighfari shi ke maganin saɓon Allah. Wa banin, sannan ya ba ku ‘ya'ya masu albarka saboda istighfari. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, sannan ya sanya ku sami lambuna masu kyau, gonaki masu kyau, ku samu cimaka da abinci da 'ya'yan itatuwa masu kyau. Wa yaj'al lakum anhara, kuma ya sanya albarka a cikin kogunan ku, ya zama kun sami albarka a cikin kogunan ku, cikin ƙoramanku, cikin wuraren ɗiban ruwanku da ruwan shanku da ruwan da kuke ba dabbobi da kaza kaza, duk Allah ya sanya albarka. Sanadiyar mai duk za ku samu waɗannan riƙo da istighfari. Wannan shine babban wato cikin manya-manyan falala da za a samu na istighfari. Shi yasa malamai suke cewa wanda ke buƙatar arziki to fa alaihi bil istighfar, ya riƙo da istighfari, domin hadisan manzon Allah sun zo rututu a bayani akan istighfari yana jawo arziki, istighfari yana ƙara damuwa, istighfari yana ƙara wato albarkar rayuwa. Ashe mai buƙatar kyautatuwar rayuwa ya riƙo da istighfari. So insha Allah sai mu tsaya a nan. Gaba ta biyu yana da tsawo sosai,